Shekarun ki nawa?
18.
Ke ina ce?
‘Yar Sabon Birni.
Yar ina ce?
Sabon Birni, hanyar Ƙaura.
Ta hanyar Ƙaura, Sabon Birni ko? To me ya faru da ke ya?
‘Yan kidnappers na ce muka suka shigo garinmu.
Da sun ka shigo sai sun ka yi me?
Suka kashe min mamannina.
Da innarki da babanki da sun kashe su?
Dukka har dangin mamana.
To ke sai sun ka maki me?
Kama ni suka yi, da suka kama ni na fi wata a hannunsu.
Ke wata nawa hannunsu?
Wata 3.
Wata 3 hannunsu. To ke ɗaya sun ka kama ko da ke da wasu?
Ni kaɗai.
Ke kaɗai sun ka kama. To da sun ka je can ne sun nemi a ba da kuɗin fansa ne? Eh? Ba su yi magana da kowa cikin danginki ba?
Duka duk sun kashe su har dangin mamana.
To da ya an ka yi kin ka hito?
Sako ni suka yi suka ce in wuto.
Lokacin da kina hannun su sun maki wani abu ne?
Sun min wani abu.
Me sun ka maki?
Ciki na suka zubar da shi.
To wa suwa sun ka maki cikin?
To.
Su. To wurin me sun ka zubar da cikin? Hmm? Bugun ki suka yi ko me suka maki?
Buguna suka dinga yi.
Sun ka to wani abu kin kuma sun ka buge ki ko dai haka sun ka taɓa ki?
Haka nan.
Haka nan kurum. To da sun ka sako ki ya kin ka yi?
Takowa na yi na biyo hanya.
Kin ka biyo hanya. Ko da kin ka zo wanga yaushe sun ka sako ki?
Yau kwana 3 da sako ni.
Kwana 3. To yanzu kin san wasu akwai wasu sauran ƴan uwanki da kin ka sani wanda abba su kashe su a?
Duka duk sun kashe su, ba ƴan uwana a Sabon Birni.
To yanzu kina da ƴan uwa wani wuri?
Eh, can hanyar Malba Kaduna.
A kina da ƴan uwa. Ya kuke da waɗanda a can da?
Na ce muku ban da ƴan uwa, yaya ce kawai.
Ok, yayarki ce. Ita ɗaya ce a can da. To yanzu kenan wurin ta za a kai ki, wurin su za a kai ki ko?
Ni da kaina na san gidan, ba sai kowa ya je ba.
To kina da kuɗin mota zuwa? Eh? Kina da kuɗin mota zuwa? Eh? Wagga za ta baki?
Eh.
To, Allah shi kyauta.
Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai, Technician Personnel Defender Gusau.
Ga wannan yarinya an kawo muku a wannan ofis ɗin, kasancewar tana cikin wani yanayi, ya an ka kawo muku ita? Ya an ka kawo muku ita?
Gaskiya jiya ƙarfe 5:30 Hizba sun kawo mana ita, tana cikin wani yanayi wanda yau da za ka tambaye ta irin yanayin da an ka kawo ta jiya ba za a iya gane ta ba. Saboda jiya ta an zo da ita cikin wani hali na ainihin ƙazanta da kuma gashi nan dai hankalinta kamar yana so kamar ya kau. To amma cikin iyawar Allah da kulawar ainihin shugabanmu sai gashi kuma ya ba mu ita, an tafi da ita gida, an yi mata duk yadda ya kamata saboda mun saba yin haka idan irin haka nan ta kasance.
A lokacin da kun ka je da ita gida, za ta labarta muku abubuwan da faru gare ta. Ni ta faɗi muku?
To gaskiya gida ba mu samu wani cikakken bayani ba sai dai yau da safe.
Ni ta ce muku?
Abin da ke faruwa jiya bata samu an samu na komi ba, amma yau da ta ɗan samu kanta hankalinta ya kwanta, an yi mata tambayoyi kuma ta ba da ansa gwargwado. Na farko dai ta ce ita ɓarayi ne suka kama ta, kuma ita 'yar birnin abin ga Sabon Birni ce, sannan tana da iyaye, kuma iyayen nan nata ɓarayi suka kakkashe su. Daga ciki akwai ƙannenta, musamman ma ƙauna guda ce wadda aka ce ma Rabi. So kuma na yi mata tambayoyi na cewa to tana da yanne maza, ta ce wannan maza guda biyu kallon irin halin da sun ka samu kansu sun hirgita sun ta tafiya su suna Lagos, ita ɗaya aka bari.
A Ta faɗi muku can halin ta kasance hannun su 'yan bindiga ɗin?
Lallai ta gaya mana cewa watan ta 3 can, kuma can ne ta samu wannan cikin wanda shike wurin bugunta kuma suka ɓarar da cikin, wanda da haka nan ne da lokacin da suka ɗaure ta ɗin nan tsawon lokaci kuma sun ga cewa bari su sako ta, da Allah ya ƙaddari kwananta na gaba suka sako ta har ta samu kanta cikin gudu na ƙasa har ta kawo nan, wanda shike 'yan Hizba sun yi ƙoƙarin ganin ta, sun kai ƙoƙarin ɗauko ta su kawo mana ita domin mu taimaka mata kamar yadda muka saba mu hukumar Human Rights. Idan irin waɗanda matsaloli sun kasance ga yara ƙanana ko mata ko gajiyayyu ko waɗanda ba su da galihu, mukan taimaka masu domin kulawa. To da aka kawo ta tana cikin halin jini ga kayanta, kuma aka yi ƙoƙarin tsaftace ta, wanda shi yanzu duk wanda ya kalli da aka kawo ta jiya da yau ba ɗaya ba ne. To
A yanzu a matsayin ƙungiyar ku ta furta muku wasu daga cikin ƴan uwanta wanda kila za ku iya samun su?
Eh, akwai ƴan uwanta waɗanda ta furta, domin da safe bayan ta yi bayani ne shi ne shugabanmu ya ga cewa ya dace mu je ma'aikatan mata da ƙananan yara wurin kwamishina, ita ma a sanar da ita, saboda ita ce awo kwamishina Women and Children Affairs, wadda take ita ma tana kula da irin wannan abubuwa ɗin idan suka taso. Wanda shike mun yi ƙoƙari bayan shugabana ya tambaye ta kuma ta ba mu cikakken bayani, kuma abin da ta faɗa mana nan haka muka yi ƙoƙari da muka je can Women and Children Affairs ta sanar da su haka, kuma aka yi mata tambayoyin 'yan uwanta, ta ce yanzu haka tana da ya guda wadda aka ce ma ainihin Tumba, wanda shike an mata tambaya ɗaya bayan ɗaya, aka ce tana da ɗiya, ita Tumba ta ce tana da ɗiya biyu, akwai Halliru, akwai Safiya. Sannan menene sunan mai gidan ita Tumba ɗin, domin ta yi mana cikakken bayani, ta ce sunan shi Usmanu Yaro mai sai da barkono a nan wanda yake kaiwa a gadar gayan. Insha Allah haka ta yi mana bayani, wanda shi tun 11 ma muna ta neman a kibiya ake har zuwa yanzu ƙarfe 5 da wani abu da muka baro wurin, saboda tambayoyi da kuma ainihin kai da kawo da muka yi don mu cimma ainihin matsaya.
To yanzu wani ƙoƙari za ku yi domin ganin cewa ko hannun tata a hannun ita wannan antin tata?
To alhamdulillah, dama tafiyar da shi shugabanmu ya ce a yi Women and Children Affairs domin su shigo ga lamarin, domin a ga cewa an yi mata, an kula da ita, domin mu mu yi haɗin gwiwa da su a je a kai ta asibiti a a'auna ta a gani an matsalolinta, saboda ko da Allah ya kaddara an tafi an kai ta wata matsala ba za ta biyo baya ba, amma in mun tabbatar da cewa an yi mata cikakken aune aune a asibiti, to insha Allah za a kula da magungunanta da wasu suturu da muka buƙata a ɗan taimaka mata da kuɗin mota, wanda shike za a yi ƙoƙari a ga an hannanta ta ga ainihin wannan antin tata a Mararraba. Ofis ɗinmu na nan akan Bar Plaza kan Yar Dole.
Garin Gusau ko?
Na insha 081 32 49 47 55.
To lambar wayar kuwa?